Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga kifin mu nan mun gama soya shi. To abu na gaba da za mu yi shine za mu zuba wannan dankalin. Zan zuba shi kamar haka. Zan ƙara sa shi a shi ma nan gefen. Dankalin kina iya saka soyayye, kina kuma iya saka ɗanye. Zan kawo green pepper ɗina, zan ɗan zuzzuba kamar yadda kike gani. Bayan na gama zuba shi green pepper, to bayan na gama zuba shi dankali na, abu na gaba da zan yi shine wannan sauce ɗin da na haɗa, kamar yadda kuke gani ga yadda ta yi, zan zuba ta akan kifi na. A nan ko baki da oven, za ki gasa kifi yayi daɗi fiye da wanda ma ake gashin a kan wuta. Don shi wannan zai baki wani ƙamshi na musamman ne, komai naki da yake ciki kuma zai haɗu ya haɗe guri ɗaya. Shi yasa muka bi wannan hanyar don ganin ke ma naki kin yi naki abun a cikin gida a sauƙaƙe, iyalan gida sun ci sun kuma ji daɗi. To bayan na zuba wannan, abu na gaba, wannan farantin oven ne kamar yadda kuke gani. To a cikin shi za mu yi gashi, zan kunna shi ya ɗan fara ɗaukar zafi kaɗan, za mu rage wuta sosai. To zan ajiye shi a haka, zan kawo ita foil paper na, zan naɗe. Ki tabbatar da kin rufe ko'ina na cikin kifinki. Kina iya ƙara wata foil paper ɗin, ya danganta da yanayin yanda shi kaskon gashin naki yake. Kamar yadda kike gani, ga kifi na nan na gama lulluɓe shi a cikin foil paper. Yanzu zan ɗauka don in sa shi a kan nan farantin gashin. Bayan na sa shi, zan kawo ɗayan shi ma farantin gashin zan ɗora. To wutan mu tana ci kaɗan kaɗan. A haka za ki tabbatar da kin gasa shi kifinki. To haka zai miki gashi ne kamar yadda yake yin gashi a cikin farantin oven. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga yanda shi haɗin dankalin mu na musamman wanda muka gasa shi a kan gas. Ba sai lallai kina da gas a gida ba, idan har kina da farantin da ba zai miki kamu ba, ko ba na oven bane ba, kina iya ɗorawa. Muna da farantan silba daban-daban waɗanda za ki iya ɗora su akan wuta ki kuma yi aikin ki lafiya lau. To daga nan za ki ga kamar yadda gashin ya kasance, gashi nan dai yayi. Wannan gashin yana da daɗi fiye da gashin gawayi ma. Da haka zan ce muku mu haɗu a teburin ɗanɗano don ganin yadda mai ɗanɗanon mu za ta yi. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a nan na saka mayonnaise, ketchup da kuma cream salad, sai kuma ɗan soy sauce, dark soy sauce da na zuba kaɗan. To zan juya shi ma, wannan haɗin sauce ɗin yana da daɗi sosai. Zan juya shi. Ki tabbatar da kin juya ko ina da ina ya haɗe jikin shi. To ni haka da na yi ya yi. To yanzu abu na gaba da za mu yi shi ne, a nan kayan miya ne muka haɗa da shi kifinmu muka soya shi. Bayan mun soya ya haɗe jikin shi da soyayyen kifi da kuma kayan miyan mu da muka yi amfani da shi a taɓa kalashe. To shine yanzu za mu zuba shi shi ma a ciki. Za mu ɗauko shi wannan haɗin kifin namu, za mu zuba shi ko'ina a cikin shi wannan dankalin namu.
To bayan mun zuba, abu na gaba da za mu yi shine za mu zo mu zuba shi ma wannan sauce ɗin da muka haɗa. Kamar yadda kike gani, haka zaki haɗa shi kayan haɗin ki a leda, sai ki zo ki zuzzuba shi, ki tabbatar da kin zuba shi a ko'ina da ina. To shi wannan haɗi na dankali ya kammala. Da haka zan ce inda shi ma ɓarinmu na taɓa ka lashe muka yi muku gashin kifi na musamman, shi ma ya kammala. Da haka zan ce mu je ga teburin ɗanɗano don ganin yadda mai ɗanɗanon mu za ta ɗanɗana wannan abinci namu na musamman. Na gode. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ni Maryam Salisu Kaurau. A yanzu kamar yadda kuke gani mun zo ɓarin ɗanɗane. Ga baƙuwar mu ta musamman wadda a yau ita ce za ta mana ɗanɗane, Hajiya Janna, bismillah.
Barkanmu.
Da kifi za ki fara kenan. Tun daga yanzu?
An baki namba 10.
To na gode. Shi ma sai ki ɗan ɗebo gurin kifi kifin, gashi nan da can, ko mu ƙara miki da spoon. Ok, kin ma ɗiba to.
Ya min daɗi.
Thank you.
Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu mai suna Tukunyanki Girkinki.
Sirrinki?
Sirrinki ko?
Lallai dankali ya yi daɗi. Kai, lallai abinci na ya yi daɗi. Masu kallo fa kuna gani. To idan kika gwada wannan haɗi na musamman yau dai dankali ne gashi nan muka baje miki shi ta ko'ina.
Alfarma guda zaki min idan zan tafi ki bani wannan tafi da
Wallahi Allah kiyaye hanya. Ai mu mun gode.
Yayi daɗi sosai. Kar ku bari a baku labari, ku garzayo a Taswira TV domin kasancewa da Maryam MSK, za ta ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen abincinta masu kyawu da armashi.
Na gode.
Mun gode.
To, baƙuwa godiya nake, a koma gefe don na ga layi kike ta yi kina shirin aje bayan fage. Masu kallon mu, kun ga yadda muka kasance tare da mai ɗanɗanon mu Hajiya Janna, inda ta kawo mana ziyara ta kuma yi mana ɗanɗana a cikin shirinmu na Tukunyarki Sirrinki. Idan kina son shigowa cikin shirin domin ɗanɗane, ko kuma kina son akwai wani girki da kike buƙatar a koya miki, ko kuma kina da wani girki da kike so a koya wa 'yan uwanmu mata da suke gida suke kallon mu akan akwatin talabijin, kina iya rubuto mana da rubutaccen saƙo ta kan lambobin wayarmu da suke kan akwatin talabijin. A madadin ni da na shirya na gabatar, Maryam Salisu Koro, da wayanda suka taimaka wajen ɗaukar mana shirin, da haka nake cewa sai wani sati idan Allah ya kai mu. Ku kasance da tashar mu ta Taswira TV. Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.